Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, kamar da kuka sani, suna na Sina Ahmad Keke na muku fata alkhairi. Yan uwa, darasin mu na yau shine waɗansu updating wanda WhatsApp suka sa a cikin dukkan wanda yake amfani da WhatsApp kowane kala, sannan kuma ko kowace kalar waya, Android ko iPhone. A ko da yaushe za ga WhatsApp suna updating ɗin abubuwa kala daban-daban wanda za ga suna burge muku, suna ƙawatar da mu wajen chatting da yan uwanmu ko kuma abokai haka. To amma za ga waɗansu har a gama yayin wani update wanda suka sa, za ga waɗansu ba su sani ba. Kan yasa na kawo mana waɗansu updating wanda kamfanin WhatsApp ya sa a cikin satin nan. Ya kamata a ce duka wanda suke bibiya ta a YouTube da kuma Facebook su tabbatar da an fara amfani da wannan update ɗin da WhatsApp suka amfani da shi. Abu na farko shine abu muhimmi, za ga wani lokacin idan kuna chatting da wani, za ga ya yi amfani da wannan disappearing message. Disappearing message, ko da ce kai ba kunna ba, idan wanda kuke chatting da shi abokinka ne ko kuma wani haka, inda ya kunna, to duk lokacin da kuke chatting da shi a awa 24 za ga wani chatting ɗin ka neme shi ka rasa. Kuma ko da a ce kai ne ka saita, duk wani chatting da kuka yi za ga yana ɓacewa, za ka neme wannan chatting ɗin ka rasa. To wani lokacin kuma za ka kana chatting da mutum, wannan message ɗin ko wannan chatting ɗin yana ɓacewa, to kuma akwai wani hoto da ya turo ma kuma wata magana mai matuƙar muhimmanci da ya kamata a ce ka yi amfani da ita. Abin da aka yi, in dai ka tabbatar ya kunna wannan abun, ko da ma misali kana tsoron ya kunna ko bai kunna ba, akwai hanyar da aka iya ajiye wani sama chatting ko hoto ko waƙa wanda ko da a ce dukkan chatting da kuke yana disappearing ko in ce yana ɓacewa, wannan abin zai sauka ko kuma zai saving a inda kai saving ɗinsa wanda aka amfani da shi, wanda su kamfanin WhatsApp ɗin suka amfani da shi suka sa a cikin wasu waɗanda za ga ba kowa ba ne ke amfani da wannan hanyar. Hanya ta biyu, a shekaru 2 da suka wuce, za ga wani lokacin idan ka yi mistake ɗin ka tura sako ko hoto ko waƙa, to za ka iya deleting ɗin kowa, tsakanin kai da wanda ka tura ɗin ba zai ga wannan abin da ka tura ba. To amma kuma akwai waɗanda za ga ba sa buƙatar su gana deleting ɗin nan. Kamfanin WhatsApp ya fito da wata hanya wadda aka yi editing ɗin duka wani sako da ka tura ƙasa da minti 15. Misali, ka tura mutum wata magana ko kuma ka tura masa wani sako, to kuma kana so ka yi editing kuma wannan saƙon da ka tura masa ko kuma wannan chatin da kuke yi, ka yi mistake a cikin wata magana da kai, zaka iya koma daga baya ka yi editing kuma bayan ka deleting ɗin wannan abun kuma wannan chatin ɗin, sannan kuma ka canja. Saboda haka ku bi bidiyon tun daga farko a ƙarshe. Kafin mu ci gaba da sun muna roƙon don bai mana subscribe ba, ta wani alamar subscribe, sannan kama like, sannan ka tura abokananka duka da suke chatting wasu Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Na gode. Da farko dai wannan bayanin da na yi muku na ja shi ne saboda na ƙara ƙarin bayani akan abubuwan da na yi darasi. Sannan kuma idan muka shiga WhatsApp ɗin gaba ɗaya ba daɗewa za mu yi ba. Abin da aka yi shine za ka je ka update ɗin WhatsApp ɗinka. Idan kana da Android, ka je Play Store sai ka update ɗin WhatsApp ɗinka. Idan kuma da iPhone, sai ka je App Store sai ka update ɗin WhatsApp ɗin naka. Bayan nan zan yi amfani da waya iPhone, kada na shiga ka ga ba irin naku ba ne, amma zan muku bayani duka wanda ke amfani da iPhone ɗin da kuma Android ɗin, dukkan da kowa zai gane. Abu na farko, idan kana so kai editing ɗin wata magana ba tare da ka deleting ba, bayan misali ka shigo cikin chat ɗin da kuke, ka rubuta abin da kake so ka rubuta: "Assalamu alaikum, zan zo gidanku gobe." Misali, ko da ce ka tura saƙon, za ga alamar ya shiga, za ga alamar ya shiga. To ko da shi ya ga wannan saƙon, to zaka iya dannewa ka editing ɗin wannan rubutun kuma bayan ka deleting ɗinsa. To a nan sai ka danne rubutun da ka rubuta kenan. Bayan ka danne, dan wani iPhone gare ka, za ga ya nuno ma haka. Bayan nan za ga edit ɗin nan, bayan sai ka taba edit ɗin, sai ka goge rubutun, sai ka canja rubutun da kake buƙata. Bayan ka canja kawai sai ka tura. Ka to kana tura, za ga wannan rubutun ya canja gaba ɗaya wanda kuke gani a nan. Kuma bayan sai ka yi deleting a da, bayan ka yi deleting sannan ka rubuta abin da kake so ka rubuta. To yanzu ka iya editing ɗin abin ƙasa da minti 15. Wannan hanya ita ce hanya ta farko. Hanya ta biyu, idan misali mutum ya saita disappearing message, ga lokacin bayan ya turo ma da sako ko hoto ko kuma wata waƙa kuma kai ka tura masa, to kuma kana tunanin wannan chatting ɗin zai iya bacewa zuwa wani lokaci. Wanda aka yi shine sai ka je cikin chatting ɗin da kuke. Bayan ka je cikin chatting ɗin, kamar da kuke gani, wannan muna chatting da shi, sannan ya saita disappearing message. Duk wani chatting da muke yi a ƙasa da 24 hours, wannan chatting ɗin zai ɓace. Da anan bayan ka tura masa, misali haka, bayan ka tura masa sai ka danne wannan chatting ɗin ko kuma wannan saƙon da yake buƙata kai amfani da shi. Bayan ka danne, anan zai nuna nan, bayan nan zaka keep, to sai ka taba keep ɗin haka. Kana taba, to wannan saƙon da ka tura ko kuma wannan saƙon da ya turo ma, in dai ka danna shi ka taba keep ɗin nan, to zai ajiye ma wannan saƙon. Ko da a ce dukkan chatting da kuke zai ɓace gaba ɗaya, amma waɗannan ba zai ɓace ba. Kamar da kuke gani, za ku ga ya turo min da wata namba, sannan na yi keep ɗin wannan number da ya turo min. To amma za ku ga duk wani chatting da muke za ga yana ɓacewa. Wannan hanya ce mafi sauƙi wadda aka amfani da ita editing ɗin sako, sannan kuma ya ajiye wani sako idan wanda kuke chatting da shi yana disappearing message ɗin. Bayan nan na manta ba muku bayanin waɗanda suke amfani da wayar Android wajen editing ɗin saƙon ba. Misali, bayan ka rubuta rubutun, idan wayar Android gare ka, sai ka danne rubutun da ka rubuta. Bayan ka danne, can sama ɓangaren hannun daman ka za ga waɗansu Ɗigo guda uku, sai ka taɓa. Bayan ka taɓa, za ga edit ɗin. Bayan ka taɓa edit, sai ka taɓa, sai ka irin abin da muka yi wajen editing ɗin wani saƙo da ka tura. Haka zalika idan keep ɗin ne, shi ma sai ka danne saƙon. Bayan ka danne, shi ma a can sama za ga an rubuta ma, shi ma a sama za ga alamar keep. Kana taɓa shi ne zai za ka yi amfani da waɗannan hanyoyin da na nuna muku yanzu. Waɗannan hanyoyi suna da matuƙar amfani da ya kamata a ce mun san da su, sannan mu yi amfani da su. Saboda haka kada ku manta taɓa mana alamar subscribe, sannan kuma like, sannan kuma share. Na gode.